Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Littafin Kisan Gilla na biyu, wanda Abdulaziz Sani Madakin Gini ya rubuta. Sani da zan karanta muku shi na Chief Ishaq Saleh nake cewa masu sauraro, Salamu alaikum. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, mun karanta muku littafin Kisan Gilla, littafi na ɗaya. Yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Wanda idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, a littafi na ɗaya ya ƙare ne a inda Amzat na shiga cikin gari bai zame ko ina ba sai gidan wata karuwa wacce ake kira Kimaratu. Wani lokaci dare ya fara nisawa kuma sawu ya ɗauke, ba a jin sautin komai face haushin karnuka. Amzat ya kama buga ƙofar gidan da ƙarfi a fusace. Kimaratu ta zo ta buɗe ƙofar ta ce, "Wane ne nan yake neman fasa min ƙofar gida? Ka kama gabanka, ina da abokin kwana a ciki." Ko da jin haka sai Amzat ya daka mata tsawa ya ce, "Buɗe ƙofar na shigo, ni ne sarkin yaƙi Amzat." Jikin Kimaratu na karkarwa ta yi sauri ta buɗe ƙofar, nan take Amzat ya miƙa mata jaririn, sannan ya danƙa mata jakar kuɗi cike da dinare ya ce, "Wannan kuɗi ne dinare 300,000, ki riƙe su. Ki reni wannan jariri har ya zuwa lokacin da na buƙace shi. Idan wani abu ya taɓa lafiyarsa, a bakacin ranki." To masu sauraro, a nan littafi na ɗaya ya ƙare. Idan masu sauraro suna biye da mu kuma ba su manta ba, yanzu kuma za mu shiga cikin littafi na biyu ba tare da ɓata lokaci ba. Kisan Gilla, littafi na biyu. Fili ne mai faɗi wanda aka kewaye shi da ragar ƙarfe. Musamman Sarki Zamaru ya sa aka shirya wannan wuri domin bai wa kansa horon yaƙi tsawon shekaru 21. Kullum sai Sarki Zamaru ya jarraba jarumtakarsa a kan dakarunsa cikin wannan fili, kuma yana yin yaƙi ne da mutum 40. Shi kaɗai yake ragargazar su a cikin ƙanƙanin lokaci saboda jarumtakarsa da iya yaƙinsa. Mutum ɗaya daga cikin 40 ɗin baya tsira da lafiyarsa. Wani lokacin ma idan tsautsayi ya ratsa, wasunsu na rasa rayuwarsu. Banda sarkin yaƙi Amzat, babu wani saraukin daga cikin mayaƙan ƙasar wanda Sarki Zamaru bai kai shi ƙasa ba. Shi ma ɗin don ba su taɓa kafsawa ba ne. Yau ma kamar kullum Sarki Zamaru ya tunkaro wannan filin jarumta a cikin gagarumar shigar yaƙi. Yana riƙe da wata zabgegiyar takwabi game da wata garkuwa irin ta gidan sarauta mai tambarin karagar mulkin birnin Madinatul Ashwar. Bisa mamaki sai Sarki Zamaru ya hango filin yaƙin wayan babu ko badakare guda ɗaya. Cikin tsananin mamaki da feshe, Sarki Zamaru ya buɗe baki ya ƙwala wa wani hadiminsa kira mai suna Zabbaru. Nan da nan sai ga Zabbaru ya rugo har yana sassarfa don biyayya. Da isowarsa a gaban Sarki Zamaru sai zube ƙasa bisa gwiwansa cikin biyayya. Sarki ya dube shi da kakkaurar murya ya ce, "Menene dalilin da ya sa yau sarkin yaƙi bai turo da dakaru 40 ba waɗanda zan yaƙi da su ba?" Zabbaru ya risina cikin biyayya, kansa na sunkuye a ƙasa ya ce, "Ya shugabana, ai Amzat ya zo da dakaru 40 kamar kullum, amma sai Gimbiya ta sallame shi. Ta ce ita za ta fuskance ka." Cikin tsananin kaɗuwa da mamaki Sarki Zamaru ya ce, "Wannan wace irin maganar banza ce kake min haka? Ta yaya Gimbiya za ta ce za ta tare ni da yaƙi alhalin ba ta taɓa riƙe takobi ba a rayuwarta?" Kafin Sarki Zamaru ya gama rufe bakinsa sai ya jiyo sukuwar doki a bayansa, ko da waiga sai arba da ‘yarsa Gimbiya Musaira bisa wani farin ingarman doki, ta yo shigar yaƙi na baƙin sulke, ba ta rufe fuskarta ba da hular ƙarfe, kuma ta tattara gashin kanta ta ɗaure ya zubo har ƙasan kwankwasonta. Duk inda ake neman mace mai kyau da sura, Gimbiya Musaira ta kai, ta wuce misali, sai abin da ido suka gani. Kafin Sarki Zamaru ya ankara, tunin Musaira ta ɗauko tsalle a sama tana mai barin kan dokinta. Kawai sai ta zara takwabinta ta kawo masa wawan sara a wuya. Saboda ƙarfin saran sai da Sarki Zamaru ya durƙushe ƙasa.
A lokacin da ya kara haran da takwabinsa, Musaira na da a ƙasa bisa ƙafafunta, sai ta ci gaba da kai wa Sarki Zamaru sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta. Nan fa suka kace mai da azababben yaƙi tamkar tsofaffin abokan gaba. Sai da suka shafe kusan daƙiƙa 140 suna baƙin gumurzu, ɗayansu bai samu nasarar ko da laƙutar jikin ɗaya ba. Al'amarin da ya matuƙar fusata Sarki Zamaru kenan, kawai sai ya shammaci Gimbiya Musaira ya sauya salon yaƙi. Ya falli ƙafarta ta yi ƙatantanwa a sama, sannan ya doki ƙirjinta da ƙafarsa guda, ta faɗo ƙasa a matuƙar galabaice, ta miƙe tsaune da ƙyar, ta tofar da yawun jini. Kawai sai Sarki Zamaru ya ƙyalƙyale da dariya, sannan ya miƙa wa Gimbiya Musaira hannunsa ta kama, ya tashe ta tsaye, ya dube ta ce, "Yaushe ne sarkin yaƙi Amzat ya baki horon yaƙi haka? Ban sani ba. A tunanina ko riƙe takobi baki iya ba. Menene dalilin da yasa kika ɓata lokacinki kika koyi yaƙi haka? Kuma me yasa kika ɓoye mini koyon yaƙin naki?" Sada Gimbiya Musaira ta ji wannan tambayoyi, sai ta murmushi a lokacin da ta sa tafin hannunta ta share ɗan jinin da ke kan leɓenta. Ta ce, "Ya kai abana, na sani cewa za ka iya kare rayuwata da lafiyata a koyaushe. To amma ranar da babu kai, waye zai kare ni? A matsayina na ‘yarka guda ɗaya jal a wannan duniya, mai shirin gadon karagar mulkinka wata rana. Ya kamata a ce na zama jaruma kamar ka. Tun yana ƙarama na gane cewa na sha jarumtaka a nonon uwata, kuma na gaje ta a cikin jininka. Don menene ba zan koyi yaƙi ba in zama cikakkiyar jaruma? Ka sani cewa wannan duniya cike take da masoya da maƙiya. Ba mamaki ma a cikin fadawanka da makusantanka ko talakawanka akwai mai shirin ɗaukar fansa a kanka. Kaga kenan idan bai sami damar cutar da kai ba, zai iya ƙoƙarin cutar da ni ko mahaifiyata a yanzu ko a nan gaba. Na sani cewa idan na sanar da kai cewa ina son na koyi yaƙi, hana ni za ka yi saboda ganin cewa kowa na shakar ka a garin nan. Kai ba ma a garin nan ba, a gaba ɗaya ƙasashen da ke maƙwabtaka da mu ba masarautar da ba ta shakkar ka. Washin menene dalilin da yasa kai da Sarki Huzainu kuke girmama juna, kuma sarakuna ke nuna biyayyar dole a gare ka? Suna kawo maka gaisuwa da dukiya, gashi a ƙasarsa babu tarin dakaru da mayaƙa kamar namu. Me zai hana mu shirya yaƙin sumame, mu je mu murƙushe shi domin mu faɗaɗa ƙasarmu, mu bunƙasa arzikin, tun da ƙasar tasa na dab da tamu? Ni na tabbatar da cewa a dare ɗaya za mu iya cinsa da yaƙi. Ko kuwa saboda ana cewa babu matsafi kamar sa a wannan nahiya, shi yasa kake shakkar sa? Ya kai abbana, kai sani cewa matsafa sun fi sarakai son duniya. Koman daren daɗewa wata rana sai ya yi yunƙurin mallakar tamu ƙasar." Sada Gimbiya Musaira ta zo nan a zancenta, sai Sarki Zamaru ya tari numfashinta cikin fishi gami da ɗaga murya ce, "Kada ki sake shiga tsakanina da Sarki Huzainu, domin aminina ne, kuma akwai babban sirri tsakanina da shi wanda ba za ki taɓa saninsa ba. Bisa laifin da kika aikata na koyon yaƙi ba tare da na sani ba, na kafa miki takunkumin fita ko ina na tsawon kwana 7." Ko daga faɗin hakan sai Sarki Zamaru ya juya ya nufi cikin gidan sarauta, ya bar Gimbiya Musaira a tsaye cikin tsananin fishi, domin a rayuwarta babu abin da ta tsana sama da irin takunkumin da sarki yake yawan kafa mata na fita da yin rangadi a birnin. Tun tasowar Gimbiya Musaira daga ƙuruciya kawo izuwa yanzu da take cika shekara 19 a duniya, duk inda za ta je tana tare da dakaru gami da kuyangi, ba a barinta ta sami sakewa. Ba ta da ƙawa, ba ta da aboki, sai dakaru da hadiman mata kawai. Su kansu da zarar an ga ta fara sabo da ɗayansu sai a sauya shi. Sarki Zamaru ne ya tsara hakan, kuma umarnin Boka Hizainu ne. Gimbiya Musaira ta sha yin kuka akan hakan, kuma duk da ita don tabbatar da tsaron lafiyarta ne. Nan dai Gimbiya Musaira ta tafi zuwa masarauta cikin fushi da matuƙar damuwa, saboda a yau ɗin nan ta shirya zuwa kasuwa da yamma, kuma gashi an kafa mata dokar fita. A rayuwar Gimbiya Musaira tana son ta yi mu'amala da talakawa, kuma tana son ta yawata a cikinsu ba tare da an gane ko ita wace ce ba. Amma saboda Sarki Zamaru ya sa idanuwa a kanta, damar hakan ta gagara. Lokacin da Gimbiya Musaira ta iso cikin turakar, ranta ɓace, har ma idanuwanta sun ciko da ƙwalla saboda takaici da baƙin ciki. Sai ta arba da wani hadiminta a tsaye yana gyara shimfiɗar gadonta. Waɗansu kuyangi guda biyu na gefensa hagu da dama suna gyara matasan kan Gimbiya.
Sai ya yi sauri ya sunkuyar da kansa ƙasa kuma ya juyo ya nufo ƙofar fita. Kawai sai ya ji Gimbiya ta kira sunansa tana mai cewa, "Ya kai Udes, tsaya a nan, ina son yin magana da kai." Udes ya tsaya cak, jikinsa na kirma saboda tsoro da mamaki. Ba komai ne ya jefa Udes cikin tsoro da mamaki ba face tun da ya fara yi wa Gimbiya aiki ba ta taɓa kiran sunansa ba, kuma bai taɓa magana da ita ba. Gimbiya ta dubi gaba ɗayan dakarunta ta daka musu tsawa ta ce, "Ku fita ku bani wuri." Cikin sauri da biyayya kuyangin suka fice kuma suka janyo ƙofar turakar suka rufe ta bam, ya zama na cewa Udes da Musaira kacal a cikin turakar. Musaira ta tunkaro Udes gadan-gadan tamkar za ta rungume shi. Al'amarin da ya ƙara dugunzuma hankalinsa kenan. Ko'ina a jikinsa ya ci gaba da karkarwa, ya ji kamar ya fasa ihu ko ya runtuma da gudu don gudun kada ya aikata wani babban laifi wanda zai iya zama sanadin ajalinsa. Tun da ya san halin Sarki Zamaru ba sani ba sabo. Sai da Musaira ta zo dab da Udes yadda suna iya jin numfashin juna, sannan ta ce, "Na yi bincike a kanka, na sami tabbacin cewa ka fi kowa daɗewa a bauta a wannan gidan sarauta, ka fi kowa sanin sirrin mahaifina da kuma sirrin masarautar nan. An ce kana da tarihin sarakunan da suka gabata har zuwa kan mahaifina. Saboda yardar da mahaifina ya yi maka, kai ne kaɗai ɗa namiji da ya taɓa shigowa nan cikin turakata har ya iya mini hidima. Mahaifina ya ɓoye mini waɗansu al'amura nasa waɗanda nake ƙishirwar saninsu. Lallai daga bakinka ne kaɗai zan ji amsar tambayoyin da na daɗe ina yi masa su, ya ƙi bani amsar su. Tambayoyina guda biyu ne rak. Mafi muhimmancin ta farko, mutuwar ɗan uwansa Sarki Hisham, wanda aka ce cutar ƙanƙanin lokaci ce ta zama sanadin ajalinsa. Tambaya ta biyu kuma ita ce, menene dalilin da ya sa sarki ya hana ni tarayya da kowa a birnin nan? Na taso a cikin rayuwar kaɗaici da rashin ƙawa ko aboki. Bayan waɗannan tambayoyi, ban da wata buƙata daga gare ka sai guda ɗaya. Buƙatar kuwa ina son duk yadda za a yi a daren yau ka fitar da ni daga cikin gidan sarautar nan, ka kai ni inda zan yi nishaɗi domin na huce baƙin cikin zuciyata. In kai min haka cikin sirri ba tare da kowa ya sani ba, zan sa sarki ya mallaka maka gida ka huta da biyan haya a cikin aljihunka. Zan baka kuɗin da za ka iya yin noman bana a gonarka har ma ka dawo da dabbobinka da suka mutu a cutar nan na annoba." Ko da Gimbiya Musira ta zo nan a batunta, sai idanun Udes suka zazzaro, ya rasa abin da ke masa daɗi a duniya, domin ga bikin zuwa amma babu zanin ɗaurawa. Tabbas ba shi da burin da ya fiye mallaki gida a rayuwarsa kuma ya yi noma da kiwo. To amma fa idan ya biya wa Muraisa buƙatarta har sarki ya gano hakan, tamkar ya siyar da rayuwarsa ne. Ko daga naka sai hawaye ya zubo wa Muraisa, nan da nan kuma fuskarta ta juya zuwa tsananin fushi da rashin imani. Kawai sai ta zaro wata sharɓeɓiyar wuƙa a jikinta, ta ɗora kaifinta a kan maƙogwaron Udes, ta ɗan danna ta, ta yanke shi, jini ya zubo. Udes ya yi ɗan ihu sakamakon zafi da zogin da ya ji. Ta dube shi ta ce, "Na rantse da girman uwata, idan baka biya mini ɗaya daga cikin bukatun nan ba, yanzu take zan aika ka barzahu. Maimakon ajalinka ya rataye a hannun sarki, zai rataye a nawa." Saboda tsananin firgici, Udes bai san sa'ad da hawayen tsoro ya zubo masa ba. Ya buɗe baki da ƙyar cikin haɗiyar miyau ya ce, "Zan iya biya miki buƙatar ki ta ƙarshe, na fitar da ke daga cikin gidan nan a sirrance ba tare da kowa ya sani ba har ki dawo, amma ba zan iya sanar da ke amsoshin waɗancan tambayoyi ba guda biyu." Muraisa ta ce, "Ashe kenan har abada ba zan daina baƙin ciki ba dai addabi zuciyata ba, tun da sanin amsoshin nan ne kaɗai zai yaye mini su. In kuwa haka ne, gwara na kashe ka." Muryar Udes na rawa ce, "A'a, za ki iya sanin amsar tambayoyinki daga bakin sarkin yaƙi, shi ne ma ya fi kowa sanin amsar. Amma ban san ta yadda za ki iya shawo kansa ba har ya amince ya sanar da ke." Sa da Gimbiya Murisa ta ji wannan batu sai ta yi shiru tana tunani, kawai sai ta yi tafi. Kawai sai ta tafi zuwa wata turaka ta ɗauko auduga ta zo ta liƙa a wuyan Udes don tsaida jinin da ke ɗiga, sannan ta dube shi cikin murmushi ta ce, "Misalin wani lokaci za ka fitar da ni daga cikin gidan nan?" Ko da ji wannan tambaya sai murmushin farin ciki ya subuce wa Udes, saboda ya san cewa ya tsira daga hannun mutuwa. Don haka sai ya dubi Murisa cikin fara'a ya ce, "Bayan rana ta faɗi gari ya soma duhu, A lokacin da ake ta hada-hadar cin abinci, ke dai kawai ki duk abin da zan umarce ki da yi. Saɓawar hakan zai janyo rashin nasara. Udes na gama faɗin hakan sai miƙa mata wani ƙullin kaya da ke hannunsa ya ce, "Wannan kaya na aikina ne na gidan nan, da zarar rana ta faɗi gari ya yi duhu, ki shiga cikin kewaye ki cire tufafin da ke jikinki. Ki sanya waɗannan kaya, ki tabbatar da cewar kin yi shigar maza, kin ɓatar da duk wata sura ta ‘ya mace a jikinki." Udes na gama faɗin hakan sai ya juya da sauri ya fice daga cikin turakar har yana tuntuɓe kamar a ce ƙyat ya saki fitsari a wando. Burinsa kawai ya ga ya fice lafiya ba tare da ya rasa rayuwarsa ba. Ita kuwa Gimbiya Muraisa sai ta bi shi da kallo tana yi masa murmushin dariya gami da farin ciki bisa ganin cewa za ta sami biyan buƙatar ta. Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.